الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 1 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 12 miladiya ta 2016, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Sannan wannan shine majalisinmu na 95 a cikin tafsirin wannan sura, inda za mu tashi kan aya ta 145. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Kuma wallahi ko da zaka zo wa waɗanda aka ba wa littafi da kowace irin aya, wace kowane irin dalili, to ba za su bi alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma baka zamo mai bin alƙiblarsu ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma sashin su bai zamo mai bin alƙiblar sashi ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lalle tabbas idan har ka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idhan lamina adh-dhalimin, to lalle kai idan har haka ta faru kana daga cikin azzalimai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da muka fara faɗa a wancan satin, cewa yana daga cikin kamalar hirsin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cikakken kwaɗayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi dangane da shiriyar wato halittu, shiriyar wato al'ummarsa. Yana yin duk iya bakin ƙoƙarinsa na ya ga cewa ya yi wa wannan al'umma nasiha. Yana iya bakin ƙoƙarinsa na ya ga cewa ya lallashi wannan al'umma, ya sanar da su abin da yake shiriyar Allah. Yakan damu, yakan yi baƙin ciki idan ya ga wasu ba su miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala ba. Yakan damu ya ga irin taurin kai da kafirai suke nunawa dangane da abin da yake gaya musu na gaskiya, da abin da suke yi na girman kai ga manzannin Allah, da kuma barin shiriya da suke yi da gangan, ba wai dan ba su fahimce ta ba. Waɗanda suka fi kowa irin wannan hali su ne ahlul kitab, waɗanda Allah ya ba su ilimi na littafi daga cikin Yahudu da Nasara, waɗanda suka karanta abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabawansu Na Attaura da Linjila, suka ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a cikinsa na bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa da abin da zai zo musu da shi na shiriya, duk da sun ga wannan sun karanta, amma suka ci gaba da danne da take wannan gaskiya, su rufe ido, suka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa yaƙini, ba wai bisa jahilci ba ko bisa shubha. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa ya fitar da rai, ya fitar da ƙauna, ya fitar da ransa daga wato musuluntar irin waɗannan mutane masu irin wannan hali, wanda ba rashin fahimtar gaskiya ne yasa suka ƙi karɓarta ba, ba rashin samun ƙwaƙƙwaran dalili ne yasa suka ƙi binta ba. Sun san dalilin da yake nuna gaskiyar abin da kake faɗa musu, suna da dalili ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ganganci ne da ƙiyayya da hassada sa suka ƙi binka. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa ko da za ka zo musu, wala in ataita allazina utul kitaba, wallahi ko da za ka kawo wa waɗanda aka ba wa littafi, bi kulli ayatin, za ka zo musu da kowane irin dalili, kowace irin hujja wacce za ta bayyana gaskiyar abin da kake kiransu zuwa gare shi, ma tabi'u qiblatak, ba za su bi alƙiblarka ba, ballantana har su bi addininka. Ba za su bi alƙiblarka ba, ballantana har su bi addininka, ko kuma ba za su bi alƙiblarka ba, domin in suka yadda suka yi bi alƙiblarka to sun bi addininka. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci lamarin alƙibla a nan saboda ita ake magana a kanta, amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana nufin addininka cokam, ba wai kawai yana batun alƙibla kaɗai ba. An ambace ta ne da ambato ko an ware ta da ambato saboda a kanta ne ake magana. Ce to ba za su bi alƙiblarka ba. Idan har sha'anin alƙibla ya raba ku, to ya za a yi sha'anin addinin ka cokam ya iya haɗa ku? Saboda haka ba za su bi addinin ka ba, ba don komai ba, saboda ba gaskiya suke nema ba, ba rashin hujja ne yasa suka ƙi ka ba. Inda rashin hujja ne yasa suka ƙi ka, to shine zaka kawo musu hujjoji wanda za su gamsar da su sai su dawo su bi ka. Shi yasa duk wanda zai ƙi karɓar gaskiya ya bijire mata bayan yana da hujjoji a hannunsa ƙwarara, wanda watakila idan ya koma gefe guda zai iya yi ma wasu ma bayanin waɗannan hujjoji da suke nuna gaskiyar maganar da ake gaya masa, to amma duk da haka sai ya rufe ido ya ci gaba da ƙaryatawa yana inkari, to wannan batun hujja tare da shi ba ta da wani amfani, don ba wai hujja ne rasa ba bari a kawo masa ita. Saboda haka wannan ɓata lokaci ne tsayawa ana ta tattaunawa da shi ko ana ta ƙoƙarin bijiro masa da hujja. Waɗannan kawai maganinsu shine ranar da za su shiga hannun Ubangiji subhanahu wata'ala su faɗa cikin damƙarsa. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Waɗanda kalmar Ubangijinka ta riga ta tabbata a kansu, wato hukuncin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama tabbata a kansu cewa su asararru ne, taɓaɓɓu, wuta za su tafi, to ba za su taɓa yin imani ba. Don haka ka fitar da ranka, kada ka ƙwallafa ranka a kansu, kada ka sanya damuwa a zuciyarka saboda su. Walau ja'atuhum kullu ayatin, kowace irin aya za ta zo musu, ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai ran da suka ga azaba mai raɗaɗi, ranar za su ce sun yi imani kuma imanin ba zai amfane su ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan sabanin ba wai da kai kadai wato suke yi ba, a junansu ma su karan kansu ba yadda suka yi da junansu ba, sashin su baya yadda ya bi sashi. Wato ahlul kitabi, abin nan, a Yahudu ba za su yadda da, ba su yadda da alƙiblar Nasara ba, Nasara ba su yadda alƙiblar Yahudu ba. Saboda haka ta yaya za su yadda kuma su bi alƙiblar da kai musu bayani? Shaukani alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Fathul Qadir yake cewa akwai wato a cikin wannan aya akwai kaiwa matuƙa ƙwarai da gaske wajen lallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kwantar masa da hankali da tausar zuciyarsa, da cewa waɗannan mutane kada ya damu kansa a kansu, saboda abin da yake gaya musu da hujjojin da zai faɗa musu ba za su yi tasiri a cikin zuciyarsu ba, ba za su dawo zuwa gaskiya ba. Da haka kowanne irin ko nawa zai kawo, ko hujja nawa zai kawo, bi kulli aya, in duka wata hujja da wata alama da wani dalili zai fito da shi, ba za su yadda ba, ballantana kuma a ce dalili guda ɗaya. Saboda ba wani dalili ne ya hana su su karɓi gaskiyar ba, ba wata shubha ce ke tare da su ba, ballantana har su auna Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi da abin da suke ɗauke da shi na dalili, su ga wanne yafi ƙarfi. San idan mutum ya kasance wata shubuha ce ko wani jigari-jigarin dalili ne a hannunsa ake tattaunawa da shi, ya riƙe wani dalili ne yana zaton cewa wannan a matsayin dalili ne da zai sa ya tsaya akan matsayarsa, shi ne ya hana shi ya fahimci abin da ake gaya masa na kuskurensa. To kaga wannan yana da kyau a yi ƙoƙari a kawar masa da wannan shubhar da take tattare da shi, sannan a bayyana masa dalilin da ake ganin shi wato da zai sa ya gamsu. To kaga wannan shine zai auna tsakanin dalili da dalili, ya iya gane cewa wani dalili ne ya fi nauyi, nashin ne ko a'a na abokin husumarsa ne. Wato ba a ido rufe yake tafiya ba, amma wanda yake tafiya ido rufe shi ba dalili yake nema ba, kawai ana abin nan kawai za mu ci gaba. Kana ƙoƙarin ka nuna masa abin nan ba hujja, ya ci shi ba hujja yake nema ba, dan shi ba akan hujja daman yayi ba, ya tashi ne inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Saboda mu dai haka muka samu kanmu kuma ba za mu daina ba, ko an ki ko an so za mu ci gaba. To wannan shine mantikin sa, shine logic ɗinsa, wannan ita ce hujjarsa cewa haka ya taso ana yi kuma ba wanda isa ya hana mu. To wannan yana da wuyar sha'ani. Amma wanda wani dalili ne, wani ruɓa-ruɓan dalili ne yasa yake abin da yake yi, to kaga wannan abokin tattaunawa ne, tunda yana gina abinsa ne akan abin da yake zato dalili. Ran da duk ya fahimci cewa abin da yake riƙe da shi tarin kumfa ne ba dalili ba, to babu shakka wannan zaka ga ya saki ya dawo kan gaskiya. Amma wanda ba dalili yake nema ba, kawai shi dai haka zai yi kuma ba zai daina ba, ko an ki ko an so, to wannan tattaunawa da shi ba ta da amfani, kuma ƙoƙarin bujuro masa dalili ma ba da amfani. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan ahlul kitabi, musamman masu ilimi daga cikin su, waɗanda sun karanta sun san abin da kake faɗa ƙarar, sun san gaskiya ce, to amma saboda tsabar hassada, tsabar tattaurarewa hanyar Allah yasa suka ƙi karɓar abin da ka zo musu da shi. To kakka ɓata lokacinka akan su, kada wannan ya sa ka damu, ka ci gaba da abin da kake na karantarwa. Waɗannan mutane ba za su dawo zuwa ga abin da kake gaya musu ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, Allah ce kai ma ba mai bin alƙiblar su ba ne, kai ma baka zamo mai bin alƙiblar su ba. Anan aka ce alƙiblar su tare da cewa ana magana akan Yahudu da Nasara. Yahudawa suna da tasu alƙiblar ta musamman, Nasara su ma suna tasu alƙiblar ta daban, kowa yana da tashi. To amma kuma a cikin ayar sai aka ɗayanta alƙiblar, aka ce alƙiblar su, ba a ce alƙiblolinsu ba, duk da cewa alƙibloli ne guda biyu, kowa da tashi. Don me? Don a nuna maka cewa duk wato ka ja haɗe, wato duk ƙarya in ƙarya ce to abu ɗaya ne. Saboda haka ko da an bambanta su a ido ko a gani, to a gurin Allah duk abu ɗaya ne. Saboda haka duk ja haɗe ka kira su alƙibla ɗaya don dukkan su ba masu kyau ba ne. Sannan kuma za a samu muƙabala a cikin lafazi, wanda shi ma ya taimaka wajen ɗayanta kalmar alƙibla, da Allah subhanahu wataala ce ma tabi'u qiblataka wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Can an kawo mufradi, aka kawo mufradi, to zai zama a cikin tsari na muhassinatul lafziyya an kawo wani abu wanda yake mai kyau a cikin harshen Larabci. Allah ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai baka zamo mai bin alƙiblarsu ba. Anan ba a ce kada ka bi alƙiblarsu ba, ba a ce wala tatba qiblatahum ba, sai aka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. To cewa wa ma anta bitabi'in qiblatahum wannan yafi zama ya fi kaiwa matuƙa wajen korewa, domin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi daman ya sifantu da saba musu, ba wai akan wannan sha'anin ba ne ake hana shi kai ya bi su. Daman can ba abin da ya hada su, ba abin da ya hada hanyar jirgi da ta mota. Saboda haka ma anta bitabi'in, kai daman baka zamo mai bin su ba. Kamar wani ne da wani suna ana abin da a ce kakkabuwa a ce ai daman can ba mutumin sa ba ne, kaga ba maganar ma ya bi shi ko ya saurari, ce daman can ba ma mutumin sa ba ne. Ce ma anta bitabi'in qiblatahum, daman can kai ba mai bin alqiblar su ba ne. Saboda haka wannan yafi sama da a ce wala tatba, kada ka bi alqiblar su, sai kamar akwai wani abu da ka bi su, akwai wannan kuma kakka bi. A'a, daman kai can ba abin da ya hada ka da su. Sadak ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, sai ba a ce walau atau bi kulli aya ba. Su ba a ce walau kai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce wala in ataita alladhina utul kitab bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, an ce ko waɗanne dalili ka kawo musu. Amma su a nan sai ba a ƙara cewa Ba za ka bi alƙiblar su ba ko da sun zo da kowace irin dalili. Saboda me? Saboda ba su da dalili su. Ba wani dalili da za su bayar. Kuma daman can abin da suke gina, suna ginawa ne kawai akan son zuciya, akan kawai haka suka taso kuma akan haka za su tafi, akan hassada da ganin cewa yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama yana jagoranta su. Za mu ga wannan jumlar ta wa ma anta bitabi'in qiblatahum, an ƙarfafe ta da abubuwan da ake ƙarfafa jumla da su a larabci. Na farko, jumla ce ismiya. Jumla ismiya, kamar da aka sani, tana da thubut, wato abu ne tabbatacce da ba zai canza ba. Maganar ba za ka ba alƙiblar su, wannan zaune take, ba canza za ta yi ba. Saboda haka ta zo jumla ismiya, anta bitabi'in jumla ce ismiya. Sannan kuma ta zo aka karrara suna guda biyu, anta da tabi, ya zama guda biyu. Shi ma wannan kansa takrarin isim a cikin jumlar, to jumla ce ismiya da mubtada da khabar din duk isim ne. Wannan shi ma alama ce ta ƙarfafa ita wannan maganar. Sannan kuma ga wata ba, bi tabi'in, ba ce wa ma anta tabi'un ba, sai ce wa ma anta bi. Ita ma wannan ba din ba haka take zaune ba, ita ma tana ƙara ƙarfafa zancen ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa, ya ƙarfafa, ya ƙarfafa batun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa bin alƙiblar su ba. To wannan shine abin da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zamansa da su ba zama ne na ya narke a cikin su ba, ba zama ne na ya miƙa wuya da abin da suke so ba, zama ne na ya gaya musu hujja, idan sun ji su yadda su bi, in ba su yadda ba to shi yana nan kan abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, ba zai taɓa karkacewa da kan wannan ba. To duk da haka sai Allah ce wala in ittaba'ta ahwa'u. Bayan can Allah subhanahu wataala ya yanke maganar cewa ba zai taɓa bin su ba, sai kuma aka sake juyo da maganar ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi idan har ka bi san zuciyarsu. Ahwa jam'u hawa, al ahwa jam'i ne na kalmar hawa. Duk abin da babu dalili a kansa, duk abin da ya saba wa gaskiya, ya saba wa abin da Allah da manzo da shi, to sunan shi hawa. Fa in lam yastajibu lak fa'lamu annama yattabi'una ahwa'ahum. Haka duk wanda bai saba wa, wanda bai ansa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiransa ba, to san zuciyarsa ya bi. Shi yasa a nan sai Allah subhanahu wataala ya kirawo abin da suke kai ahwa, sannan aka yi jami'in sa. Ba a ce wala in ittaba'ta hawahum ba, sai aka ce ahwa'ahum, soye-soyen zukatansu, dan ya nuna cewa su a karan kansu ba su tsaya kan wani abu guda ɗaya ba, su kansu sun sassaɓa a junansu. Tun abin ne na san zuciya, na san zuciya ne, kowa zai kawo irin nashi. Domin inda a ce gaskiya ne, zai zama ya ɗauki kamanni guda ɗaya. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Duk abin da ba daga Allah yake ba, za ka samu an sassaɓa, an yi nan, an yi nan, kowa ya kawo irin nashi. Shi yasa za ka ga addinin musulunci, tsaya ka kula sosai, duk abin da yake addini ne, addini ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to yana nan a kamanninsa, baya ɗaukan wani salo sabo, yana nan yana zama a kamanninsa. Yanzu ka ɗauki babban rukuninmu na addinin musulunci shine sallah. Sallah nan tana nan yadda take. Sallah nan ana yin salloli biyar a kullum, za a tattaru a yi salloli biyar, za a je masallacin juma'a a yi sallar juma'a, za a yi sallar idi sau biyu a shekara. Wannan sallar idi din, yadda ka santa tun da ka taso haka take, kuma haka za ta ci gaba da zama. Yadda ake yin ta a nan haka ake yin ta a kowace ƙasa. Salloli da ake yi na azahar, la'asar, magariba da isha'i da asubahi, za ka samu cewa rako'insu suna nan, ba a canza su ba. Kuma waɗannan lokutan da aka saba sani su ne lokutan sallah. Lokacin asuba, asuba ake ta; lokacin azahar, azahar ake ta; lokacin magrib, la'asar, la'asar ake, lokacin magrib da magrib ake yi. Liman guda ɗaya a gaba, ba limamai uku ko biyu ko huɗu ba, liman guda ɗaya. Mamu su zauna sahu sahu, ba su yi da'ira ba. Duk inda ka je, wannan ita ce tsarin sallah, haka take. Haka nan idan sallar juma'a ta zo, an san yadda ake sallar juma'a. Akwai huɗubar juma'a da liman zai hau minbari yayi kafin yayi sallah, sannan a sauko a yi sallah raka'a biyu, a bayyana karatu a ciki. Duk inda ka je a duniya haka sallar take, babu bambanci tsakanin ka je Afirka ko ka je Asiya ko ka je Europe. Duk inda ka je haka ake sallar juma'a, tana maimaituwa duk sati, kuma taro ake yi a haɗu. Sannan sallar idi ita ma yadda take ɗin nan haka take, ko ina ka je haka ake sallar idi. Za a fita a je bayan gari a haɗu, Limami ya fito ya yi sallar idi, sannan kuma ya yi huɗuba. Haka al'amarin yake. Ba a taɓa cewa sallar idi yanzu a mai da ta zagaye ba, a ce kai muna ga ya kamata sallar nan a riƙa zagaye, ko kuma a ce maimakon limami guda ɗaya mu sa limaman su zama biyu, ko kuma maimakon huɗu ba a yi laccoci. An taɓa kawo wannan motion ɗin? Ba a taɓa kawo shi, saboda abu ne yana na a rubuce, a tsare, a taskake, a tsarkake. To amma bida'a fa, ka dubi bida'a, ka dubi bida'a, kowa da yadda yake tashi, kuma duk shekara sai ta ɗau sabon salo. Tun za a zauna ta fara da ɗan karance-karance na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fara da maganar sirar Annabi, fada'il ɗinsa, abin nan, koma shiga da waƙoƙi, aka ana haɗuwa maza a zauna a yi karatu, aka dawo ana faɗuwa yara da mata, da aka dawo ga zaman ma aka ga an gaji, sai an tashi an yawo, aka ana zagaye, aka ga a hau doki, a hau raƙumi. To duk shekara sai kaga wani sabon salo. Duk shekara sai wannan shekara wasu ma cake suka yi, happy birthday aka yi, happy birthday aka yi cake. To abinda ba zai yiwu ba ne wani ya zo ya ce a daina, wani ya zo ya ce shi dai gaskiya yana ga abin nan an shigo da wasu abubuwa sababbi a ciki, ya kamata a takaita kan kaza. To kai nakan wa ya saka? Saboda haka tunda kai ma baka da inda aka ce ga yadda za ka yi naka, baka isa ka hana wani ba. Saboda haka ita bid'a ba ta da wani gata wai a ce ga wani yana shine mai ita. In dai bid'a ta fito to kawai kowa ya karɓa ya yadda yake so da ita. To wannan shine bambancin gaskiya. Ita gaskiya ɗaya ce, amma duk abin da son zuciya ne to zai ta sabawa, zai ta ɗaukan kamanni kala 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 kala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ana sai jam'in ahwa din, bai ce hawa ba, saboda ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Son zuciya ne kowa da irin nasa. Wani zai ga cewa shi hakan zai fi birge shi, wani kuma ya ce a'a ni wannan bai mun ba, wani kuma ya ce a'a in na yi wannan na kwaikwayi na wani, saboda haka ni yanzu nawa zan kawo sabo fil. Saboda haka kowa da tashi hawan. Wani zai ga cewa bara ya shigo da wani salo wanda ba kowa yake da shi ba, kowa zai kawo nashi salon. To shi yasa Allah sai jam'in abin ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen zukatansu. Kuma aka kira abin soye-soyen zukatansu dan ba addini ba ne, ba a ce in ka bi addinin su ba. Abinda suke yi ko da suna ganin addini ne a gurin Allah ba addini ba ne. Ko da su suna ganin abinda suke kai addini ne, Allah ba zai ce masa addini ba, shi kira shi san zuciyarsu. Wanda duk ya bar addinin Allah to ya bi son zuciya. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, in dai ka bar Allah subhanahu wataala to zaka riƙe son zuciya. Allah ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, abin da ya zo maka na ilimi da yake tabbatar da cewa kai akan gaskiya kake, su kuma akan ƙarya suke, kai akan shari'a suke, su akan bata suke, kai kake kan wahayi, su suna kan son zuciya. Saboda haka ilimi ya zo maka, wannan shine hakikanin ilimi. Anan aka sa masa al min ba'di ma ja'aka min al ilmi, alif da lamun ɗin nan ta nuna cewa wannan shine ilimi kamili, shine ilimi da yake da amfani ta kowane ɓangare, shine ilimin da Allah subhanahu wataala ya yi wahayinsa ga annabawa. Duk wani ilimi yana iya zama mai amfani ta wani ɓangaren, kuma yana iya zama marar amfani. Amma ilimin da shari'a ta zo da shi ilimi ne mai amfani min kullil wujuh. Saboda haka babu wani ilimi da yake da kamala sai ilimin da yake na wahayi, ilimin da yake qala Allahu qala rasuluhu. Wannan shine ilimin da yake kamala. Duk wani ilimi zai zama mai amfani ne lokacin da ya kasance bai ci karo da addini ba. In zai ci karo da addini to ba ilimi ba ne. Saboda haka in muna magana da zamanin ilimi, zamanin ilimi shine zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallam, zamanin sahabbai da tabi'ai. Wannan shine asrul ilm, a ce zamani na ilimi. Amma duk wani zamani da zai zo, to duk abin da za a zo da shi na ci gaba na rayuwar duniya a gurin Allah ba shine ilimin da za a ambace shi kai tsaye ba, a yabe shi kai tsaye. Ana yaban abin da ya dace da addini a cikinsa, abin da duk bai dace da addini a cikinsa ba ana yana wato fancakali da shi, a watsar da shi. Saboda haka ashe kaga kowane ilimi da za a kawo shi Sai ya hau sikelin wannan ilimin da Allah yake magana a kansa. Haka shi yasa lokacin da duk aka ga kalma yabo Alqur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga ilimi, to farkon ilimin da zai shigo shine ilimin shari'a, ilimin sanin Allah, ilimin sanin hukunce hukunce, ilimin sanin ya za a bauta Allah, shine farko. Wanda a yanzu kusan rayuwa ta bature tana neman ta canza wannan mafhumi, ce ka ba wa 'ya'yanka ilimi, to farkon abin da aka kawo ka kai shi koyi boko shine ka ba shi ilimi. Wanda kuma kamata ka ba shi ilimi, to farkon abin da zaka tuna ka sanar da shi Allah, ka sanar da shi zai bauta Allah. Wannan shine farko. Duk wani abu da zai biyo zai zama wato karo ne akan wancan, ba shine al'asul ba. Amma sai ka ga yanzu kalmar ilimi ba wannan take nufi ba. Da zarar aka yi maganar a ba wa yara ilimi, to ba a kawo kalmar, wato ba a kawo ilimin sanin Allah a ciki, ba a kawo ilimin sanin yadda za a bauta wa Allah a ciki. Ana kawo ilimin sana'a ne, ya zai ya samu sana'a. Ba a ce laifi ba ne, to amma ya kasance yana ƙarƙashin wannan ilimin. Saboda haka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, al-ilmu ɗin nan kalmar a wannan harafin alif da lam a nan dan ta nuna kamala, ta nuna cewa wannan shine ilimi kammalalle bayan abin da ya zo maka na ilimi. Wannan dalili ne da yake nuna cewa ba a kama mutum da laifi, ballantana a yi masa horo ko a yi masa uquba, sai bayan an sanar da shi ya sani, an karantar da shi ya iya, ya fahimta, sannan kuma ya saba. To a lokacin ne abin da yake na narko yake tabbata a kansa. Amma in ba a sanar da shi ba, wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah baya kama mutane da bacewa, shi kama su sun bace bayan ya shiryar da su, har sai ya bayyana musu, sai ya bayyana musu. Man yushaqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai bayan shiriyar ta bayyana, ta fito fili, ya fahimce ta, sannan ake kama mutum da laifi. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala yayi kaidi cewa min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka. Saboda haka babu at-taklif bima la yutaq. Shi yasa duk abin da mutum bai san wajabcinsa ba, abu ne mutum bai san cewa wajibi ne a kansa ba, sai daga baya ya san cewa wajibi ne, to daga lokacin da ya san cewa wajibi ne, daga lokacin ne za a fara masa lissafi. To haka ba za a yi masa lissafi a baya ba. Mutum ne yana sallah amma bai san cewa sai an yi alwala ake sallah ba. Shi dai ya ɗauka kawai in dai kaga ana sallah kawai ka shiga ka yi. Ko za a iya sallah da janaba misali, bai fahimci cewa in mutum yana da janaba ba ya sallah sai ya yi wanka ko ya yi taimama idan ya rasa abin wanka. Sai jahilcinsa ya sa yake sallah a haka shekara da shekaru, aka ci karo da shi, ana masa bayani sai ya ce shi bai san haka abin yake ba, a dama haka ake yi a musulunci a gaya masa. Kuma tsohon musulmi ne, watakila cikin musulunci aka haife shi, amma bai sani ba. To wannan ba daidai ba ne suka ce da shi to shekarar ka nawa? Ce shekara ta 60. Ce to a shekarar ka 60 mu ɗauka ka balaga kana shekara 15, saboda haka shekara 45 za ka rama sallarka. To kaga a lokacin ka ƙara karya masa gwiwa kuma. Yanzu ya sallah ta shekara 45 baya, ce to ya za ka yi? Allah ya ce a yi sallah, kai ba ka yi ba. Ba haka ake ba. A lokacin da ya sani, to daga lokacin ne ya wajaba a kansa. Wancan abubuwan da suka wuce, afallahu amma salaf. Shi yasa za mu ga almusi'i salati, abin da malamai suka ce shine abin da wajibin da ake ciki a lokacin zai iya tashi ya gyara yayi, amma wanda ya wuce ya wuce. Shi yasa za mu ga almusi'i salati, mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu a masallaci yana sallah, yana yin ta kawai yadda ya ga dama. In ya gama ya zo ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya sake komawa ya ƙara jagwalgwalansa ya dawo ya yi sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙara komawa, ba kai sallah ba. Aka yi haka karo na uku, ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha fa'allimni, inda ka gani na ƙura a daka ba zan wuce haka ba, don haka a koyar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah gaba ɗaya da take. Amma a hadisin ba a ce Annabi ya ce to kai shekarar ka nawa kana wannan sallah ba, ba a tambaye shi ba. Waccan da yayi shikenan ta riga ta wuce. Inda lokaci a lokacin bai abin da ba sai tashi ya sallar yadda ake so, ana cikin wajibin bai tafi ba. Amma in ya riga ya wuce shikenan. Lokacin da ayar Allah subhanahu wataala ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Sahabbai da yawa daga cikin sahabbai sun zaci cewa ana nufin sai ka ga hasken asuba tartar, in kana da wata igiya ko wani zare a hannunka sai ka ɗaga ka gane cewa wannan zaren fari ne baki ne, sannan zaka daina ciye-ciyenka. Haka suka fara yin azumi, sai ka sai gari ya waye tar, amma mutum yana ɗan ciye-ciyensa. Sai da Adi ibn Hatim ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka ake nufi, inna ma huwa sawadul fajr min bayadul fajr min sawadil layl, ana nufin hasken alfijir ake nufi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ina kuke ku zo ku rama kwanakin da kawai ba abin nan. Saboda haka mutumin da ya abu bisa rashin sani yana kuma cikin neman sanin, to ana masa uzuri da wannan, ba a kama shi da wannan. In mutum ya zauna ya ƙi neman ya sani, ya ci gaba da rayuwarsa haka har ya mutu ya koma gurin Allah, to wannan kuma ba da uzuri a gurin Allah, musamman ma idan ya kasance inda yake rayuwa akwai ilimin, zai iya zuwa ya ji, zai iya karanta, zai iya tambaya, amma saboda kawai ɗaukan abin ba bai ɗauke shi da muhimmanci ba, kawai ya ci gaba da yadda yake yi, to wannan in ya je ba zai wa Allah ba zai wa Allah uzuri ko hanzari cewa bai sani ba. Amma wanda yake cikin nema dan ya jahilci wani abu yayi abu bisa kuskure, to afa Allahu amma salaf. To shi yasa Allah ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan ilimi ya zo maka, innaka idan, innaka lalle kai idan in har ka bi su. An sake maimaita in har ka bi su dan ka ɗauka wannan jumlar ba ta da alaka da waccan, ko da a tunani ko da a ƙwaƙwalwa, a dai nuna maka jumlolin a haɗe suke. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka, aka sake cewa idan, idan ɗin nan tana nufin idza ittaba'ta ahwa'ahum, in har aka sake dawo maka da waccan jumlar ta farko dan a yanke maka wani abu da zai shiga kwakwalwarka na rashin fahimta. In har ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na gaskiya, lamina zalimin, lalle kana cikin azzalimai, zaka shiga cikin jumillarsu. Babu zaluncin da ya kai mutumin da zai san gaskiya ga ya san gaskiya da bata ya zaɓi bata, ya san shiriya, ya san abin nan gaskiya da ƙarya ya zaɓi ƙarya, ya san shiriya da bata ya zaɓi bata. Ba wanda ya kai shi zalunci irin wannan. Wannan magana duk da an fuskantar da ita zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an fuskantar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan magana, to amma ana nufin al'ummarsa. Iyaki a'ni wasma'i ya jara, a fake da kuzuma ne a harbukar sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana cewa ma anta bitabi'in qiblatahum, ba abin da ya hada shi da su. To amma da aka tashi gargaɗin bin soye-soyen zukatan wanda suka take gaskiya suka ki aiki da ita, sai Allah ya fuskantar da magana zuwa gare shi dan mu al'umma mu san girmanta, dan mu al'umma mu san girmanta. Ce ga Allah subhanahu wataala ya fuskantar da maganar zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk da girman matsayinsa da girman darajarsa da girman martabarsa da yawan hasanat ɗinsa, Allah ce in har ya bi soye-soyen zuciyarsu ya bar abin da Allah yake, innaka idan lamina zalimi. To waye zai fita? Saboda a nuna maka cewa shi Allah subhanahu wata'ala yana hukunta, yana wato zalunci da adalci ba shi da alaka da gangar jikin mutum ko wane ne shi mutum, yana alaka da aikinsa ne. Babu wani abin da zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna san kai akan wani. Ubangiji baya nuna san kansa akan kowa. Saboda haka ya nuna maka cewa kakka ga matsayinka ko ka ga girmanka ko ka ga kai wane ne ko daga ina ka fito ko kai dan gidan su wane ne ko me, ka ce za ka yi wa Allah ganganci. A ce maka ba haka ba ne. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka gaya masa, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. To idan har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen abin da zaka yi alfahari na jinginuwa zuwa ga nasabarsa, shine ƙarshen alfahari. To shi ma ga abin da aka gaya masa, kaga kenan babu wanda zai kuɓuta. Shi yasa Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa wannan ayar daga fadarsa wala in ittaba'ta hawahum har zuwa ƙarshen aya, ya ce akwai barazanarwa mai girma a cikinta, akwai tsawatarwa wacce ya kamata tsikar jiki ta tashi yayin da ta ji ta, zukata su rarrawa su kaɗu. Idan ya kasance ya ce idza kana al-mailu ila ahwiyatil mukhalifina li hadhihi shari'ati al-gharra, idan ya kasance karkata zuwa ga soye-soyen zukatan waɗanda suke saba ma wannan shari'a mai haske, wal millati sharifa, suke saba ma wannan addini mai daraja mai tsada, Min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sabawar in ta kasance daga annabi sallallahu alaihi wasallama, alladhi huwa sayyidu waladi Adam, shine shugaban 'ya'yan annabi Adam duka, yujibu alaihi an yakuna wa hashahu min adh-dhalimina. In ya kasance shi a karan kansa sabawarsa da karkatarsa zuwa ga san zuciyar azzalimai za ta sa Allah ya tsare shi, ba zai yi ba, ce za ta sa ya zama daga cikin azzalimai, fama zannuka bi ghairihi min ummatihi? Ce me ya tsammanin ka, me zaka faɗa dangane da wani ba shi ba cikin al'ummarsa? Wa qassana Allahu hadhihi al-furqa, shi cewa to Allah subhanahu wata'ala ya tsare wannan wato al'umma ta musulmi bayan tsayuwar diddigen musulunci da ainihin fitowar iyakokin musulunci da su karkata zuwa ga wani abu na son zuciyar ahlul kitabi. Ce sai dai akwai da sisa ta shaidanu, akwai makirci na shaidanu wanda shine yake kawo wasu waɗanda za su karkata zuwa ga wasu waɗanda suke kan wani abu na bida'a. Ya ce ana samun wannan, wahiya mailu ba'd man tahammala hujajallahi ila hawa ba'd tawa'if al-mubtadi'in. Ce wani wanda Allah ya bashi ilimi, yana da ilimi, ya san gaskiya, amma sai ya karkata zuwa ga san zuciyar wasu ɗa'ifofi na 'yan bida'a. Ce limaza? Lima yarjuhu min al-hutam al-ajil min aydihim, saboda wani abin da yake so ya samu na ainihin wato lagwada ta nan duniya, abin da yake so ya samu na ainihin jin daɗin duniya ko wani sakamako na gaggawa a nan duniya ta hannunsu, awil jahi ladaihim, ko wata martaba da yake nema a wajensu, in ya kasance su ne suke da ainihin abin bayarwa ko kuma a'a suke da mulki a hannunsu. Saboda haka sai ya karkata zuwa ga irin waɗannan 'yan bida'a. Shaukani kila yana magana kan mujtama ɗinsa da ba su karkata zuwa ga soye-soyen ahalul kitabi ba, amma dai a cikinsu akwai malamai da suka karkata zuwa ga bida'a saboda abin da suke ganin za su samu su waɗannan 'yan bida'a ɗin, ko suke da daula a hannunsu, ko kuma a'a suke da jama'a, ko kuma suke da ƙarfi. Sai wasu daga cikin malamai su karkata zuwa ga wannan. Ya ce wannan dai akwai. To wannan zamaninsa kenan, amma mu zamaninmu karkata zuwa ga abin da ahlul kitabi suka zo shi, ai wannan wani abu ne gashi na zama ruwan dare, ruwan dare a karkata, ba a cikin sutura ba, ba a cikin ɗabi'a ba, ba a cikin al'ada ba, da hatta a wani lokaci a cikin aƙida, ta a cikin aƙida ga ana jayayya akan abin da Allah subhanahu wata'ala da manzon sallallahu alaihi wasallam suka riga suka yi bayani karara, da mutum kuma yana da awar musulmi ne. To saboda haka a wancan lokacin duk da lalacewar musulmi ba su karkata zuwa ga ahwiyati ahlil kitabi ba, amma saɓanin yanzu, yanzu kusan wanda ma zai tsaya ya ga cewa ya rere ya tace ko ya yi umarni da kyakkyawan abu a cikin wannan babin ya hana, to za na iya tuhumarsa da tsaurin ra'ayin addini da tsatsauran ra'ayi da waye da kaushi da wani abu mai kama da irin wannan. To malam yake cewa wa hadha al-mailu laysa biduni dhalika al-mail, ya ce karkata zuwa ga yan bid'a saboda abin da kake ganin zaka samu a wajen su, saboda kana ga suke da daula, kana malami Allah ya baka ilimi, saboda kawai ganin cewa ko yan bid'a suke riƙe da matsayi, kai ma ka karkata a zamana duk bid'ar da ake kana yi, ana yi da kai, tare da cewa a gefe kai da kanka ka karanta cewa wannan abu ba mai kyau ba ne. To amma ka riƙa ganin cewa tunda dai ana yi kawai to a bar su su yi, yanzu kun ga tunda sun yarda cewa addini ne, yanzu aka hana su sai su ga cewa to ana so a hana su addinin su, a bar su kawai su yi. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Kada ka yi irin wannan karkatan, ko wataƙila ma zamana har kana musharaka, zamana da kai za a zo a yi, ko ka zo har kana yabo saboda kawai wani abu da kake so ka samu, ko na yabonsu ko na kusancinsu ko wani abu irin wannan. To shine malam ya ce to irin wannan karkatar zuwa ga 'yan bid'a, ya ce laisa biduni zalikal maili, ba zai kasa waccan karkatar da Allah ya hana zuwa ga ahlul kitabi ba. Bal ittiba'u ahwiyatil mubtadi'a tushbihu ittiba'a ahwiyati ahlil kitab, ce bin soye-soyen zukatan masu bid'a ce yana kama da bin soye-soyen zukatan ahlul kitabi, kama yushbihu al-ma'u al-ma'a wal baydatu al-baydata wat tamratu at-tamra, kamar yadda ƙasar ruwa yana kama da ruwa, kwai yana kama da kwai, dabino yana kama da dabino.
Wa qad takunu mafsadatu ittiba'i ahwiyatil mubtadi'ati, ya ce kai tana yiwa ma wani lokaci barnar da take cikin karkata zuwa ga soye-soyen zukatan yan bid'a, ya ce ashadda ala hadhihi milla, yafi tsanani, yafi barna a cikin addini, min mafsadati ittiba'i ahwiyati ahli milal, fiye da ka bi soye-soyen zukatan waɗanda suke wani addini. Saboda wanda ke wani addini, abin da yake dama an san ba addinin ka ba ne, an san daman ƙarara kowa ya san wannan ba addinin ka ba ne, ba daidai ba ne. Amma wanda yake cikin bid'a, fa innal mubtadi'a, ya ce, yantamuna ila al-islam, masu bid'a suna jingina kansu zuwa ga musulunci, wa yuzhiruna lin-nas, kuma nuna wa mutane suke cewa annahum yansuruna ad-dina, suna taimakawa addini ne, wa yattabi'una ahsana, suna bin abin da yafi kyau na addini, wa hum 'ala al-aks min dhalika wa didd lima hunalika, ya ce alhalin kishiyan haka suke tamaman, sun saba ma wannan, ba maganar suna taimakon addini ba ne, suna rushe addini ne. Ce fala yazaluna yanquluna man yamilu ila ahwiyatihim min bid'atin ila bid'a, duk wanda ya ce zai karkata, gashi Allah ya bashi ilimi, ya fahimci inda gaskiya take, amma saboda cika ido ko barazana ko tsoro ko wani abu, ce zai karkata zuwa ga masu bid'a, to shikenan za su riƙa ɗaukan shi daga bid'a zuwa wata bid'a, daga wannan bid'a sai ka je ya fada waccan, sai ka je ya fada waccan, daga wannan da ake ganin ta dan dama dama sai ka je ya ƙara gaba, yana ta ƙara yin gaba, yana ta ƙara ƙasa irin abin nan ci gaban mai haƙa rijiya. Wa yadfa'una min shun'atin ila shun'a, sai ta jefa shi cikin abin kunya, daga wannan ya fada, daga wannan ya fada, hatta yaslakhuhu min ad-din wa yakhrujuhu min, in bai sa'a ba haka haka har su tube shi daga addinin, a kai shi ga wani mataki da addinin ma zai riƙa ganin menene ma addinin, a kai shi wani matakin da zai iya ma da awar allantaka ko wani abu mai kama da wannan, a hankali a hankali a hankali, tun ana ce masa mahajubi har ya zo ya yi wusuli, har ya yi fana'i, shikenan yana yin fana'i ya kare, ya gama gaba ɗaya. Wa huwa yadhunnu annahu minhu fi samim, yana zaton kamar yana cikin addinin, wa anna as-sirata alladhi huwa alayhi huwa as-siratul mustaqim, yana zaton cewa abin da yake kai siratul mustaqim ne. Ci to kaga wannan yafi sharri akan wanda yake bin san zuciyar wani ahlul kitabi. Daman can ya san waɗannan mutane ba addinin su ɗaya ba, ba fahimta su ɗaya ba, annabin ma da Allah ya aiko masa ba su yarda da shi ba, alquran da aka saukarwa annabin sa bai su yarda da shi ba. Zaka gaba ɗaya su ba nashi addini suke ba. In ya karkata zuwa ga soye-soyen zukatansu, ya san inda ya karkata, kuma kowa ya san ina ya karkata. Amma wanda zai karkata zuwa ga soye-soyen zukatan masu san bid'a, masu yada bid'a, shikenan wannan za a riƙa ganin kamar yana nan har yanzu cikin musulunci, abin da ma ake taimakon musuluncin ake yi, abin da ake yi fito da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi. Ce haza in kana fi idadil muqassirin wa min jumlatil jahilin, wannan idan ya kasance cikin waɗanda ba su da ƙoƙari ko kuma suna cikin jahilai. Wa in kana min ahli ilmi, in ko malami ne, min kana min ahli ilmi wal fahmi al mumayyizina bayna al haqqi wal batil. Shaukani ya ce idan ya kasance cikin malamai waɗanda suka san tsakanin, suke iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, kana bittiba'ihi li ahwiyatihim mimman adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi. Ce to in ya zanga ilimi, yana da ilimi, amma kuma duk da haka ya zaɓi ya bi abin da suke kai na soye-soyen zukata, ya ce to wannan yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɓatar da su da iliminsu, ya kuma rufe zuciyarsu. Wasara nikmatan ala ibadillah, ya zama azaba, ya zama bala'i ga mutane. Wa musibatan sabbaha Allahu ala almuqassirin, ya zama musiba ne da Allah subhanahu wata'ala zai jarrabi waɗanda suke marasa ilimi a cikin al'umma da shi. Sai Allah ya bashi ilimi, sai riƙa ganin to tunda wani ma yana yi, to dan me ba za mu yi ba? Zai zo ya karanta ayoyin Alkur'ani, ya mammargwada ma'anoninsu, ya babban kara su yadda yake so, ya musu tafsirin da shi kadai ya fara yin sa tun kafuwar duniya, ya faɗi abin da ya ga dama, babu jingina zuwa ga wasu malamai na magabata cikin aiki, cikin faɗarsa. Shikenan sai ta kwasar halakakku yana tafiya da su. لأنهم يعتقدون أنه في علمه وفهمه لا يميل إلا إلى الحق. Saboda su waɗannan jahilai da kewaye shi, tsammanin su cewa tunda Allah ya bashi ilimi, to duk abin da yake faɗa kawai gaskiya yake faɗa, wala yattabi'u illa sawab, daidai yake bi. Fa yadhilluna bi dalalihi, mala ya ce sai su bace da bacewarsa. Fa yakunu alaihi ithmuhu wa ithmu man iktada bihi ila yawm al-qiyamah. Kaga wannan ya ɗauki laifinsa kuma ya ɗauki laifin duk wanda ya halakar har zuwa tashin alkiyama. Ce nas'alullah al-lutfa was salamata wal hidayah, Allah kai mana lutufi, ka shiryar da mu.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin sa, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sane da 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, kuma lalle wasu jama'a daga cikin su, wani ɓangare daga cikin su, suna ɓoye gaskiya alhalin suna sani. Alhaqqu min rabbika, kuma gaskiya wannan gaskiya ce daga ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, don haka kada ka kasance cikin masu shakka. Allah ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin shi. Waɗanda muka ba su littafi su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba wa ilimi cikin ahlul kitabi, malaman ahlul kitabi, malaman yahudu da nasara. Ya'rifunahu, suna sane da shi. Wa suke sani? Wasu malamai suka ce damirin yana koma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana sun san annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ne. Wannan wasu da'ifa daga cikin magabata haka suka mayar da damirin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar irin su Qatada, irin su Mujahid da sauran wasu daga cikin malaman magabata. Wasu kuma suka ce a ya'rifunahu yana komawa zuwa ga sha'anin canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Sun karanta, sun san da wannan a cikin littafinsu. Wannan wasu daga cikin malamai sun mayar da damirin ya'rifunahu zuwa ga abin da ake magana a kansa cikin ayoyin da suka gabata, shine sha'anin juya alƙibla. Waɗanda suke ahlul kitabi sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu, saboda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sifofinsa a cikin Attaura, ya yi bayanin da sifofinsa a cikin Linjila da ya zo, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sun san Allah subhanahu wataala ce allazina yattabi'una an-nabiyya al-ummi, waɗanda suke bin annabin nan wanda yake ummi, baya rubutu baya karatu, allazi yajidunahu maktuban, wanda suke samun sa a rubuce, indahum, a wajen su, fit tawrati wal injil, cikin littafin at-taura da injila, sifofinsa a ciki, ya'muruhum bil ma'rufi, yana umarta su da kyakkyawan abu, wa yanhahum 'anil munkar, yana hanin su mummuna, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu miyagun abubuwa kuma marasa kyau, wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, yana sauke musu nauyin da suke kansu da kukunce kukuncen da suka wato kukkulle su, suka daddaure su ta ko ina, allati kanat alaihim, wanda suke kansu. Wato yana halatta musu abin da a addinansu saboda zaluncin su Allah subhanahu wataala ya haramta musu. Saboda haka sun san shi. An yi amfani da kalmar ya'rifunahu dan al-ma'rifa ita ce ake amfani da ita wajen sanin abin da yake mahsus, abin da yake aka taba a gani, a taba shi a gan shi, ko a ji shi, ko a dandana shi. Yace araftuhu, ce araftu ar-rajul, araftuhu. Amma kalmar al-ilm ana amfani da ita game da al-ma'ani al-ghayr al-mahsusa. Ce araftu fulanan wa alimtu fi'lahu, na san shi, na san aikinsa. Kaga araftu fulanan kalmar ma'arifa kenan. Wa alimtu fi'lahu, kaga shi aikin tunda ba wani abu ne gundarin da jiki da zaka taba shi, sai aka yi amfani da kalmar al-ilm. Sai Allah ce ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Zuhair ya ce fala'yan araftu ad-dara ba'da tawahhumi. Araftu ad-dara bai ce alimtu ad-dara ba. Ce arafta fulanan, ba ka ce a'alimta fulanan ba a larabci. A'arafta fulanan, ce a'alimta fulanan, a'arafta fulanan, fa'amilta madha fa'al. Wannan shine ka'ida. Ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanin sa kamar da suke san ƴaƴansu. An yi amfani da kalmar ƴaƴa, abna suna ƴaƴa maza. Aka ce al-aulad ana nufin maza da mata. Yusikumullahu fi auladikum. Haka al-walad A larabci yana nufin ɗa namiji da ɗa mace, kalmar walad. Amma kalmar ibn yana nufin ɗa namiji, albint kuma tana nufin ya mace. Saboda kaga ana an ce ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum, ba ce auladahum ba. Sai aka ware 'ya'ya maza saboda galibi musamman masu can lokacin maza, 'ya'ya maza zuciyar iyayen maza ta fi ta'allaka da su. Saboda haka sun fi jawo su, in za a fita a fita da shi, a je nan da shi, a je nan da shi. Saboda an fi sanin sa, saboda aka san ƴar uwarsa ta mace tana gida ba tana can jikin babarta. Amma shi namiji da za a tafi da shi ana kwalliya da shi, ana yawo da shi a abin nan. To shi yasa sai aka ambaci ɗa namiji, da nuna maka irin tsananin sanin da suka yi masa, kamar da suka san ƴaƴansu maza da kullum suna jikinsu suna yawo da su. A Laraba suna kafa misali bi sihhati shay'i da irin wannan, kamar da cikin hadisin Abi Rimsa yake cewa na tafi tare da babana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa babana, ibnuka hada, wannan ɗanka ne? Sai ya ce i wa rabbil ka'aba, na rantsi, i wallahi na rantsi da Allah, har da ƙara rantsuwa, bai tambaye shi rantsuwa ba. Ɗanka ne? Ya ce i wa rabbil ka'aba. Annabi ya ce haqqan, da gaske kuwa? Ya ce ashhadu bihi. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi murmushi yana dariya saboda irin kamannin da suke tsakanin ɗan da uban, kamar an tsaga ƙara. Yana mamakin kamanninsa kuma yana mamakin yadda uban da sauri ya rantsi, wallahi kuwa. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu la yajni alayka wa la tajni alai. Ce ba za ka ɗau laifinsa ba, zai ɗau laifinka ba, duk da kamannin nan naku da ko shaku, kowa ya laifi, wala la taziru waziratun wizra ukhra, kowa ya laifi shi laifinsa zai abin nan. Cewa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, lalle wasu wani ɓangare daga cikin su su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya bawa ilimi daga cikin su, suka karanta suka gani suna ɓoye gaskiya. Gaskiyan nan ko dai ta zama ita ce annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman farko muka ce sun fassara damirin cewa annabi ake nufi ko annabcinsa, ko kuma ya zama na sha'anin alƙibla, sun san magana sha'anin alƙibla ɗin gaskiya ne amma suna ɓoye ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ware fariq, bai ce dukansu suna ɓoye gaskiya ba, saboda ba dukansu ne suka san gaskiyar ba, wasu ne daga ciki suka sani, wasu ba su sani ba. Na farko wato akwai waɗanda sun sani ba su ɓoye ba, su ne ‘yan kaɗan, irin su Abdullahi bin Salam wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Tamimu Dari daga cikin Nasara, irin su Najashi wanda suka ga gaskiya kuma suka bi ta. Kaga waɗannan suna cikin su amma ba su ɓoye gaskiya ba. Sannan akwai waɗanda su kuma ba a sanar da su ba ma, ba su karanta ba, ummiyi ne, wa min ummiyina la ya'lamul kitaba illa amani, ko da ba su ba san karatu, ba su yi karatu ba, kaga wannan ba su san ta ba bare ma su ɓoye. Sai kaso na uku su ne wanda suka karanta suka gane suka ɓoye. To shi yasa Allah bai ce dukansu ba, wannan shine insafi. Ko kana magana akan wata ƙungiya da take kan bata, to kakkai mata kuɗin goro, tana yiwa a cikin su a samu mutanen kiri, a samu na ƙwarai, a samu masu dama dama, akwai a samu masu uzuri. To shi yasa sai Allah ce inna fariqan minhum, bai ce wa inna kullahum ba ko inna jami'ahum ba, ce wani ɓangare daga cikin su la yaktumuna alhaqa, lalle suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san abin da suke, abin sun san wannan gaskiyar. Alhaqqu min rabbika, gaskiya daga ubangijinka take, fala takunanna minal mumtarin, da kakka kasance cikin masu shakka. Wato wannan gaskiya ce daga ubangijinka, wannan gaskiya ce daga ubangijinka, ko dai wannan abin da ake karantar da kai, ko kuma a'a abin da aka zo maka da shi na alƙibla gaskiya ce, ko kuma a'a wannan abin da yake musuluncin gaba ɗaya gaskiya ne daga ubangijinka. Aka ce ubangijinka don Allah subhanahu wataala ya nuna cewa yana ƙarƙashin kulawarsa da tarbiyyarsa da ainihin bashi nasara da kafe shi akan abin da yake kai na gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu shakka. Wannan magana ce ake da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ana nufin al'ummarsa, ana nufin al'ummarsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama cikin waɗanda za su yi shakka ba. Illa iyaka dai a gaya maka cewa idan har an gargaɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai yafi kamata ka ɗauka gargaɗin nan da kai ake, kai kaffa kaffa. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.